Taskar VOA na wannan makon, al'ummomin kudancin Kaduna a Najeriya sun buƙaci hukumomi su tashi tsaye don kawo ƙarshen hare-haren da 'yan bindiga ke kai masu. A wata hira ta musamman da VOA, gwamnan jihar Nasarawa a Najeriya ya ce matakan da suke ɗauka a jihar suna taimakawa wajen rage matsalar tsaro da ake fuskanta. A 'yan makonnin nan ne aka yi ta gano wasu mutane da iyayensu ko 'yan uwansu ke ɗaure su a gida tsawon wasu shekaru a arewacin Najeriya. Shin ko me ke kawo hakan? Muna tafe da ƙarin bayani. Sannan kuma muna tafe da rahoto na musamman a game da babban taron jam'iyyar Democrat inda ta zaɓi wanda zai tsaya takarar shugaban Amurka a zaɓe mai zuwa. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na ɗauke da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To da farko za mu fara da Najeriya. An daɗe ana fama da tashin hankali na ɓangaranci a kudancin jihar Kaduna, abinda ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane, wasu da yawa kuma suka ƙauracewa matsugunansu. A ƙarshen watan Yuli, 'yan bindiga sun kashe akalla mutum 43, yanzu mutum 178 kenan aka kashe a kudancin jihar Kaduna tun daga farkon shekarar nan ta 2020. Gwamnatin Najeriya ta kai jami'an tsaro, amma shugabannin al'ummomin yankin da ƙungiyoyin raji sun zargi hukumomi da yin sakaci. Ga wannan rahoton na Timothy Obiezu daga Kaduna.
Kurmin Masara wani ƙauye ne da ke kudancin jihar Kaduna, ya zamanto wurin da aka fi samun tashin hankali a yankin. An kashe mutane 10 a nan lokacin wani hari cikin dare da aka kai wanda ya kwashe kusan sa'o'i 6 ranar 6 ga watan Agusta. Waɗanda suka tsira sun ƙirga yawan asarar da suka yi.
Abubuwa da aka kwashe mana baya da suka gama karkashe mu, sun kwashe mana abinci da mattress da muna kwanciya da kuɗi da su cushions, kuma sun zo da motoci ne guda biyu. Baya sun gama lodi su je su sauko da shi, su sake dawa su yi lodi.
Martina Andrew ta tsallake rijiya da baya ta hanyar shiga cikin daji zuwa wannan ƙauyen da ke kusa lokacin da 'yan bindiga suka afka gidanta. Amma mijinta da 'ya'yanta biyu ba su yi sa'a ba, an kashe su a gidan kafin a ƙone shi ƙurmus.
Haka ne ana nan ana ta harbi, ana ta harbi, an kashe mana mutane, an kashe mana mazaje, ba inda za mu bi. Ban san yadda na yi ba, ni dai mu ce to bari mu zo. Sai wannan ta ce mu zo nan mu samu yara mu. Ba abin da na fita da shi, daga ni sai dan fellen zani ɗaya, sai dan riga da na sa da na kwanta, shine kawai na fita da shi.
Tashin hankalin da yana faruwa ne tsakanin Fulani makiyaya da kuma mazauna yankin wanda yawancinsu manoma ne. Takaddama kan gonaki ita ce musabbabin tashin hankalin. Haka kuma ɓangarorin biyu addinansu sun bambanta. Ƙaruwar faɗan wanda ya fara tun farkon watan Yuli ya haddasa mutuwar mutane kusan 200 a wannan shekarar kawai. Wasu da yawa kuwa ana raba su da mahallansu a kowane mako. Wannan sansanin an buɗe shi ne da kusan 'yan gudun hijira 900 a watan da ya gabata. Ƙidayar da jami'an sansanin suka yi ta nuna cewa yanzu sama da mutum 3,500 ne ke zaune a sansanin, kuma yawansu na ci gaba da ƙaruwa. Amma masana harkar tsaro na ɗaura laifin akan tsarin shari'ar Najeriya saboda sake faruwar tashin hankalin.
Failure of the criminal justice system to punish offenders is the reason why the issue has.
Ya ce gazawar tsarin shari'a wajen hukunta masu laifi shine dalilin da ya sa matsalolin ke ci gaba. Lokacin da aka fara kashe-kashen farko, tsarin shari'a ya gaza kama masu laifin ko waɗanda suke da hannu domin a hukunta su. Sauran mutane da suka ga cewa ba a hukunta kowa ba, sai su ma suka fara yi.
Criminal justice system never worked. Others who saw no one was punished, they also decided to start doing the same thing.
Sai dai in har an samar da zaman lafiya, za a iya kaiwa wasu ƙarin ƙauyuka hari, kuma mutane irin su Martina za su kwashi lokaci mai tsawo ba su koma gidajensu ba.
To yayin da sassan Najeriya daban-daban suke fama da matsalar tsaro, gwamnan jihar Nasarawa, Alhaji Abdullahi Sule, Ya ce hukumomi suna ƙara ƙaimi wajen kare rayuka da dukiyoyin jama'a. A hira da Yusuf Aliyu Harande a birnin tarayya Abuja, gwamnan ya ce matakan da suke ɗauka a jihar sun sa matsalar tsaro ta yi sauƙi idan aka kwatanta da wasu jihohin arewacin Najeriya. Ga hirarsu.
Gwamnatin tarayya ta taimaka mana, mun samu mun ɗauki matakai daban-daban wayanda Allah ya taimake mu muka rage. So yanzu a jihar Nasarawa akwai sha'anin damuwa na tsaro, to amma damuwan bai ko kusa ma da jihohi da yawa na wannan ƙasa. Saboda haka matakan kuwa da aka ɗauka na farko saboda zaman lafiya tsakanin kabilu, dama damuwan yana tsakanin mutanen da suke boda ɗinmu ne da Benue, ya fi zafi ta can. To tsakanina da gwamnan Benue muka samu muka dinga zama na wayansu 'yan lokatai har Allah ya kawo sauƙin wannan ɗin. Haka yanzu ba damuwa wannan wajen. Damuwa na biyu da aka samu na 'yan fashi da makami a tsakiyan hanyoyi ko ta ina da ina, muka yi sa'a kuma muka ɗauki checkpoint checkpoint da dama na 'yan sanda, sojoji, DSS da civil defense, muka sa su ko ina, wannan ma ya ragu. A kusan gaba ɗaya yanzu da wuya ka ji an yi ma fashi a wannan waje, kusan wata 6 kenan ba mu ji labari da an yi wani fashi ba a wannan hanya. To daga nan muka zo muka shiga damuwa na 'yan ta'adda da suke shigowa daga waje, wanda su ne ma suke kama wasu da sai an biya su kafin su bayar. To wannan mun yi sa'a kuma gwamnatin tarayya ta yi aiki da mu. Mun samu squadron squadron da aka kamana na 'yan sanda, runduma-runduman 'yan sanda da aka ajiye daban-daban a wurare da dama inda akwai irin wannan damuwa. Mun samu su sojoji da kansu sun zo sun kafa nasu runduna. Bayan wannan mun yi humɓasa game da maganan community policing da ake yi. To saboda haka Allah ya sa da yanzu duk matakan nan da muka ɗauka abin ya ɗan yi sauƙi.
Kwanakin baya mun ainihin tattauna da kai inda ka tabbatar mana cewar ka ainihin kafa wani kwamiti wanda zai yi bincike don gano hanyoyi da za a bi wanda za a taimaka ma yara almajirai da kuma malamansu don su ainihin su ma su ci ko su samu sani ko jin daɗin a roman demokaradiyya. Ina wannan kwamitin yake yanzu a aikin da yake yi?
Kwamiti ɗin da farko abin da suka yi shine sun fito da aikin nasu, report ɗin nasu ya kasu kashi biyu. Report ɗin farko shine kare mutuncin yaran tukuna waɗanda ba su kai waɗansu shekaru ba. So an tsara aka ce duk ɗa da bai kai shekara 10 ba, idan baƙo ne iyaye suka ɗauko daga wani waje suka zo da shi, ba a san waɗansu ma ba su san iyayensu ba saboda Allah, don an zo da su tun suna wajen shekara 4, shekara 5, shekara 6. Saboda haka yawanci ba su sani ba. To aka ce muka shirya muka zo da wannan magana na kwamiti zuwa maganan gwamnonin Arewa. Gwamnonin Arewa gaba ɗaya aka yadda. Shine zaka ji kwanan baya aka ce an kwashi wayannan yara, kowa wanda bai kai irin wannan shekaru ba an koma da shi tukuna garinsu wajen iyayen shi, ya zauna ya koyi makarantar addini a garin shi tare da iyayen shi, yana jin daɗin iyayen shi. To kaji inda muka ɗauki na farko kenan. Na biyu yanzu akwai maganan saboda COVID-19 ɗin da ya fito shine ba a yi ba, in ba haka ba akwai maganan makarantu da muka ce yaran kuma kowanne za a tura su makarantan da za su rinƙa yi na zamani, sannan kuma koda da yamma ne ko kuma ran Asabar da Lahadi su tafi duka rana gaba ɗaya su koyi karatun addini. Inda yawancinmu muka yi, din yawancinmu haka muka yi, mun zauna ne muna karatun Bature da rana da kuma zuhur zuwa la'asar da mun taso daga makaranta za mu je makarantar Muhammadiya. To irin wannan tsarin muke so a zo a ci gaba da shi saboda yara su samu ilimin duka biyu, su iya kula da kansu, su iya aiki da sauransu.
To da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. A makonnin da suka gabata ne jami'an tsaro a Najeriya suka gano mutane a jihohin Kebbi da Kano da 'yan uwansu suka ɗaure su tsawon shekaru a cikin mawuyacin hali. Lamarin da ya kasance na ɗaura kai ga mutane da yawa waɗanda suke cewa a bisa wani dalili ne ake ganawa mutane irin wannan uƙuba. Baraka Bashir ta aiko mana da wannan rahoton daga Kano.
Wannan shine Ahmad Aliyu na Mama, matashi da aka kulle har tsawon shekaru 7 a Kanon Najeriya. Bayan shakar iskar 'yanci da na Mama ya yi, Ta sanadiyar wata ƙungiya mai zaman kanta. Mun iske shi ne a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad, inda muka zanta da shi.
Sun mun horo ne dai ina farko farkon zuwa. To da haka kuma da yanayin in suka yi abincin ne, to suna garo kwano nake gaya babanmu. Babanmu ne yake ce in bashi mutuncin girmama shi. So in dinga ba ta matsayin kiranta matsayin matan babanmu ko kiranta matsayin baba.
Samun yancin na mama ke da wuya, sai aka sake samun labarin wani Ibrahim wanda ya shafe shekaru 15 a kulle. Kazalika aka sake samun wani bawan Allah a dai kanan, wato Murtala Muhammad a garin Rogo, wanda ya shafe shekaru 30 a rufe. Sai a wannan mako da muke ban kwana da shi, inda wani yaro ɗan shekara 7, Abdullahi, ya shaƙi iskar 'yanci bayan shafe shekara guda a kulle. Ita ma wata yarinya, Aisha, ta shaƙi iskar 'yanci bayan da 'yan uwar mahaifiyarta suke gana mata azaba da suka haɗar da ƙona ta. Hajiya Gambo A. Garba, shugaban walwala da jin daɗin jama'a kuma shugabar wata ƙungiya ta Social Vices Prevention, ita ke kula da na mama da sauran waɗanda suka shaƙi iskar 'yanci, ta ce.
Kin duba duk wanda aka ce an kai an ɗaure shekara 5, ke shekara 1 ka zauna a ɗaki babu mu'amala, dole a samu ɗayar matsala.
Akan wannan batu ne kuma muka zanta da Hajiya Ladidi Abdullahi, wakiliya a ƙungiya ta kare haƙƙin mata da matsalolin shaye-shayen ƙwayoyi, wacce ta alakanta ire-iren waɗannan matsaloli da sakaci na iyaye maza da kuma gidajen da iyaye suka rabu.
Abin da yake na matan suna yi, har sun ƙara da na mazan suna yi, musamman tarbiyyar 'ya'ya. Tun da zancen nan duk da muke yi akan 'ya'yan ne. Tarbiyyar 'ya'ya ba ta uwa ba ce ita kaɗai. Kamata ya iyayenmu maza, kamar yadda aka ce arrijalu qawwamuna 'alan nisa, ai sun san cewa tsayayyu ne su.
Kwamishiniyar mata ta jihar Kano, Dr. Zara'u Muhammad Abdullahi, ta bayyana matsayin gwamnatin jihar Kano dangane da makomar waɗanda aka ceto a jihar ta Kano.
Gama kwato musu yanci tunda an kakkama wa'anda suka wahalar da su. Mace ɗaya ce muka samu matsala ta gudu, ta wannan mamar Rukayya wadda ta ɗau Aisha a nan shekara ta wahalar da ita ta kai ga wannan matsayi, wanda har sai da aka ƙara mata jini shekaran jiya saboda yunwa da ta bata da ita da yanka na wuƙa da lalas na wuta da sauransu.
Kwamishiniyar ta ce gwamnati za ta ɗauki nauyin Aisha kasance wata marainiya ce, yayin da sauran waɗanda aka kulle su za su sami kulawar da ta dace har ga samun sauƙin su, sannan daga bisani a koya musu sana'a. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
'Yan Najeriya dai na ci gaba da yin tsokaci a game da wannan lamari na ɗaura mutane da 'yan uwansu ke yi har tsawon shekaru. Sale Shehu Ashaka, wakilin Muryar Amurka, ya jiyo mana ra'ayoyin wasu daga birnin tarayya Abuja. Ga abin da suke cewa.
Abin da aka aikata ba daidai ba, domin hankali ma ba zai ɗauka ba. A ce ka ɗaura mutum ɗan adam kana musulmi har ya kai tsawon shekaru, ina ganin an yi amfani da rashin tunani da rashin ilimi. Wanda yi wannan abun, to kar ka ɗauke shi mutum mai ilimi mai hankali, ko bai cancanta ka zauna da shi ba. Kuma yadda za a yi, ɗan adam ne, ba wani hukunci da ya kamata mutum ya ɗauka in dai ba shari'a ta ce ɗauka ba.
To wannan abu da ya faru gaskiya ba a yi adalci ba. Don duk mutumin da aka ce ɗan adam ne, ka je ka ɗaure shi a turke na dabba, bai yi tsari ba. Ɗan adam ne, yadda kake numfashi, kake motsi, kake ci, kake sha, shi ma haka yake yi. To bai kamata a ce an kai mutum gurin da dabba za ta kwanta ba, a ɗaure shi, bai dace ba.
Ina ganin dai a nawa ganin, a nawa fahimtar, har da sakaci na iyaye na rashin sanin ma mai gidanka ike ciki. Kana da ɗa shekara 1, shekara 2 a ɗaure, baka taɓa tambayar uwar ma ya ake ciki, ina wane in ka shigo gida, ina wane yake, a kira min shi in gan shi. Baka ma san me 'ya'yanka suke ciki ba. 'Ya'yanka daidai suke da tumaki, in ka fita da safe kai can, 'ya'yanka ya su can, baka san ma ina suka dosa ba.
To har da sakaci na ainihin mai gidan. Ni a dunkule ma zan iya cewa wannan laifi ne na mai gida.
Matakin da na ɗauka na farko shine a tunda wannan abin ya riga ya faru, zan jagoranci a shigar da ƙara ga hukuma domin a bawa a nemo wa wannan yaro haƙƙinsa. Hujja shine tunda an riga abu ya riga ya faru, to ba ni da hujja da zan ɗauki wani mataki na doka a hannuna. Zan hada da hukuma ne saboda a kwatowa wannan yaron haƙƙinsa na zaluntarsa da aka yi a matsayinsa na ɗa a wajena. Wanda ko ba ɗana ba ne na ji irin wannan, zan yi ƙoƙarin kwato masa haƙƙinsa, musamman kuma ya ce ɗana ne wannan na haifa da kaina.
To gaskiya idan ni ne ɗan da aka ɗaure ni a turken tumaki har na kai wani ɗan lokaci tsawon shekara 2 dai ina zaune aka azabtar da ni, ina har na ya kai ga ina cin kashin awakin da kuma abincinsu. Idan na tashi gaskiya abin da zan yi ba wai zan ba hanyar da zan zo in ci mata mutunci ba ne, zan bi hanya ne, zan bi abu, zan yi abin ne ta harkar doka da oda. Zan je wannan human right in fara kai ƙararsu. Idan abin ya ci tura an ƙya wannan ɗina, to ni kuma sai in ɗauki matakin da ya kamata ni da kaina.
A lokacin da yake jawabin amincewa da tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Democrat ranar Alhamis 20 ga watan Agusta, Joe Biden ya ƙudiri aniyar mai da hankali a kan batun yadda shugaba Donald Trump ya tunkari annobar coronavirus a zaɓen watan Nuwamba. Wakilin Muryar Amurka Brian Padden ya haɗa mana rahoto akan yadda aka kammala babban taron na ƙasa na jam'iyyar Democrat wanda aka yi ta yanar gizo. Ga fassarar rahotonsa.
Bayan zama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Democrat a hukumance, Joe Biden bai ɓata lokaci ba wajen caccakar abokin karawarsa, shugaba Donald Trump, inda ya mai da hankali kan abin da ya ce gazawar shugaban ƙasa wajen shawo kan annobar coronavirus a Amurka.
Our current president has failed in his most
Ya ce shugaban ƙasanmu na yanzu ya gaza yin aikin sa ga ƙasa, ya kasa kare mu, ya kasa kare Amurka da 'yan uwanmu Amurkawa, abu ne da ba za a yafe ba. A cikin kwanaki 4 da aka yi babban taron jam'iyyar Democrat, mahalarta sun shiga taron ta yanar gizo don kare yaduwar cutar coronavirus. Waɗanda suka yi jawabi sun jaddada tashin hankali da annobar corona ta haddasar, wanda ta yi sanadiyar mutuwar fiye da Amurkawa 174,000, ta kuma kawo koma bayan tattalin arziki da hakan ya sa mutane miliyan 30 suka rasa aikin yi. Annobar, kamar yadda suka ce, ta taso ne da rashin hankali na rashin daidaito da launin fata, inda 'yan tsirarin ƙabilu suka fi mutuwa da rasa ayyukansu.
And this is not a coincidence.
Ta ce wannan ba tsautsayi ba ne, illa ce ta tsarin wariyar launin fata. Sun yi Allah wadai da rashin kulawar Donald Trump.
Nero fiddled while
Ya ce yana sharholiyarsa bayan ana cikin bala'i, yawan zuwa wasan golf da Trump yake, ba zai iya aiki ba.
Donald Trump hasn't grown.
Ya ce Donald Trump bai lakalci aikin ba, saboda haka ba zai iya ba, kuma ba zai iya shugabanci na gari ba.
He simply cannot be.
Ta ce cikin sauƙi ba zai iya zama jagoran da muke so ya zama ba, tun ranar gini tun ranar zane. Da bambanci, shugaba Trump ya yi ƙoƙarin maida lamarin zaɓe kan wanda zai iya bunƙasa tattalin arziki. Shugaban ƙasar mai shekaru 74 ya kuma caccaki Biden mai shekaru 77 a matsayin dalilin 'yan gurguzu a jam'iyyar da yake son ƙara haraji da kuma tura ayyuka zuwa ga wasu ƙasashen ƙetare.
Me, we, we're the wall.
Ya ce, ni da ku, mu ne garkuwar kare haƙoƙin Amurkawa daga shirinta da kuma lalata ƙasarmu mai matuƙar matsayi a tarihin duniya. A jawabinsa na amincewa zama ɗan takara, Biden ya jaddada cewar zai samar da ƙarfafan matakan kawar da annobar coronavirus da ake buƙata kafin al'ummar su su dawo daidai.
We will never get our economy back on track.
Ya ce ba za mu iya dawowa da tattalin arziki daidai ba, ba za mu iya mai da 'ya'yanmu makaranta ba lami lafiya, ba za mu iya dawowa da rayuwarmu daidai ba har sai mun ɗauki mataki kan annobar. Yayin da babban taron na jam'iyyar Democrat ta yanar gizo Ya jaddada muhimmancin haɗuwar jinsin su mabambanta. Masana na cewar wannan zai iya zama zaɓen raba gaddama ne tsakanin shugaba Trump, kuma annobar coronavirus kan iya zama silar yanke hukunci.
To a mako mai zuwa ne za mu kawo muku yadda babban taron jam'iyyar Republican ta shugaba Donald Trump ya kasance. Najeriya ce ƙasa ta uku da aka fi noman citta a faɗin duniya bayan Indiya da China, kuma ta yi ciniki a lokacin annobar COVID-19, yayin da masu amfani da ita ke neman morar alfanun cittar ta ɓangaren lafiya. Amma manoma na Najeriya da ke da tsofaffin kayan noma na gwagwarmayar samun riba. Timothy Obiezu ya aiko mana rahoto daga jihar Kaduna akan ƙoƙarin taimakawa manoman citta yin amfani da kayan zamani.
A wannan shekara manomin citta Shadrack Nyomo ya noma masara tare da citta don ya mayar da mummunar asarar da ta same shi shekaru 2 da suka gabata, lokacin da farashin ya faɗi da kashi 80 cikin 100. Amma mutane a faɗin duniya sun dukufa amfani da citta saboda fa'idodin lafiya da take da shi a wannan lokaci na annobar coronavirus. Bukatarta da kuma farashinta sun ƙaru. Yanzu Nyomo ya yi da na sanin shuka ta da yawa.
To say I knew that ginger will increase the way it is now.
Ya ce da na san cewa farashin citta zai tashi kamar yadda yake yanzu, da na shuka sama da kwano 200. Kamar yadda ka gani na shuka kwano 80 a wannan shekara saboda asarar da muka yi.
The loss that we suffer.
Nyomo ya fito ne daga garin Kwai da ke kudancin jihar Kaduna a arewa maso yammacin Najeriya. An dai fi sanin yankin da gidan citta. Mafi yawan mazauna yankin manoman citta ne, kuma kashi 50 cikin 100 na adadin cittan Najeriya na fitowa daga wurin. Amma da yawa daga cikin manoman cittan suna amfani da tsohon tsarin shuka da ke da tsada sosai. Saboda haka farashin cittar da ake sayar da buhu mai nauyin kilogiram 40 ya ninka sau huɗu, daga dala 20 zuwa kusan dala 83. Shi yasa manoman ba su ga wani riba mai yawa ba.
Farmers need some equipment, more equipment.
Ya ce manoman suna buƙatar ƙarin kayan aiki, wanda tuni gwamnati ta fara ƙoƙari, amma muna buƙatar ƙari kamar injin yanka da na'urar yanka ta da busar da ita, wanda zai busar ya kuma wanke ta ta yadda cittan Najeriya za ta zama mai tsafta kuma gangariya saboda fitar da ita ƙasashen waje. Yawancin aikin citta da ake a nan ana yin sa ne da hannu. Kamfanin gwamnati tilo na sarrafa citta a yankin an rufe shi ne kusan shekaru 20 da suka gabata. Hukumomin sun yi alkawarin farfaɗo da shi da gina sabbi, tare da horar da manoma hanyoyin da za su noma cittar su samu riba.
There is a lot of agri extension workers that go around.
Ya ce akwai malaman gona da suke kewayawa don su ilmantar da manoma dabarun noma, yadda ake feshin maganin ƙwari, har da taki da yadda ake aiki da shi ta yadda za su sarrafa kayayyakinsu don ya yi daraja a kasuwa.
To have market value.
Manoman citta irin su Shadrack Nyoma da Jamilu Jibrin suna fatan gwamnati za ta cika alkawarin da ta yi na dawo da kamfanonin sarrafa citta. A yanzu haka, sun ji daɗin cewa farashin citta ya yi sama sosai sama da yadda yake shekarar da ta gabata.
Har yanzu dai kuna tare da shirin Taskar VOA, nan gaba kaɗan kuma za mu karanto muku wasu daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta shafinmu na Facebook. A birnin Jos na jihar Plateau a Najeriya, wani matashi wanda ya kammala karatun jami'a ya rungumi sana'ar sai da dankali a wani yunkuri na magance zaman kashe wando. Faruk Rabilu Isa ya ce yana fatan sauran matasa irin shi za su daina raina sana'a domin ganin sun samu abin dogaro ga kai. Ga Ilyasu Kasimu da wannan rahoton.
Duk lokacin da Malam Faruku ya zo sayan kaya a kasuwa, sai ya duba mai kyau domin gujewa hasara. In ya isa shagonsa kuwa da ke unguwar Filin Sukuwa a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, sai shi da yaransa su kakkasa wa kwastomominsa domin su gani.
Mostly customers ɗina da suke cikin Jos suna zuwa shago ne da kansu. Wani mai rabi kamar wannan da kake gani cikin robar fentin nan da sauransu, ina sayar da shi 700, 800. Yanzu da ya ɗan yi sauƙi ana sayarwa 600. Idan Allah ya kawo mun mutum ma haka da sauransu idon sani wanda bana tsammanin zai zo siyan kayana, sai in bashi ma a ₦500 sai ya ji daɗi.
Haka al'amarin yake tun da ya dawo gida daga aikin bautar ƙasa bayan ya ƙare karatunsa na digiri a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Bayan na gama makaranta sai na ga abokina yana harkan su supplying su kayan gwari, su kabeji da su karas da suwa da su dankali. To ni kuma da na tashi sai ina bin shi saboda tare muka tashi, sai ina bin shi ina ganin yadda yake saboda abin ya sa mun kishi. Da ina zaune sai dai ya zo ya siya mun tea, ya bani kuɗi, wani lokaci ya mun kyautar da ban taɓa zata ba. Sai na ga kai to ni ma fa idan na zage dantse na bi shi ni ma zan yi ma wani irin wannan.
Haka kuma Malam Faruku yakan gudanar da kasuwancinsa ta wasu hanyoyin ma.
To mostly business ɗin ta social media muke yi. Idan muka yi posting mutane suka gani ko 'yan uwa da abokan arziki suka yi posting, idan ana so sai a kira mu. Sai mu bi ƙaramar riba sai mu siyarwa da mutane. Gaskiya sana'an nan na samu amfani da yawa domin a yadda nake nan a cikin wannan sana'an da nake yi, yanzu haka na biya sadaki, zan yi aure in sha Allah. Sannan kuma ina ci gaba da tara kuɗi, sannan kuma ina taimakawa magabata na daidai ƙoƙari na.
Duk da haka kuwa Malam Faruku yana nan da ƙaunar karatunsa na archaeology da tarihi a ransa.
Gaskiya alaƙar gwari da archaeology shine mu abin da aka faɗa mun archaeology shine aka ce duk inda na je cikin mutane na nuna ina son su, na nuna ina son yaren su, na nuna ina son culture and belief ɗinsu. Don haka idan na shiga cikin kasuwar dankali ina kyau ƙoƙari na kyautata mu'amalata da mutane. Wani lokaci irin su abincinsu da ban iya ci ba ma in na gani a wajen zan iya forcing kaina na ci, domin idan ina ci za su gaji suna cewa a lalle irin za ka yi suna nuna mun so da ƙauna, komai nake so za ka ga an mun.
Amma a yanzu dai sana'ar sai da dankali ita ce mafita. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Masu kallon mu, bari mu karanto muku kaɗan daga cikin amsoshin tambayar da muka yi maku ta shafinmu na Facebook.
Tambayar da muka yi maku ita ce, wane irin mataki ya kamata a ɗauka don kawo ƙarshen ɗaura yara da kulle su a gida na tsawon shekaru da wasu iyaye suke yi? Muhammad Gadar Malam Mamman ya ce a haɗa kai da masu unguwa don kuwa su suka san gidan kowa da 'ya'yan kowa. Shi kuma Amos Warda cewa ya yi abin da ya kamata a yi shine a yarda masu unguwa su riƙa shiga gidajen mutane sau uku kowane shekara, su kuma sa masu sa ido, gwamnati kuma ta haɗa hannu da su a tabbatar an hukunta masu irin wannan hali a kuma daina fakewa da addini. Salam. Ita kuma Ummul Kulsum Ɗayyab ta ce duk wasu iyayen da suka ɗaura 'ya'yansu na wasu shekaru to su ma a masu kwatankwacin irin hukuncin da suka yi. Chancellor Tafield ya ce hukunci mai tsanani. Sai Junaidu Ahmed shi kuma ya ce duk wanda aka samu shi ma a yi masa irin ɗaurin da ya yi wa mutum. Amsar Nasir Yusuf kuwa, mu ƙara haƙurin zama da juna ma'aurata, ina ganin idan uwa tana gidan haka ba zai faru ba.
To madalla masu kallon, a nan za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon. Sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin da kuma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.